Tumadalla, yanzu ga labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Dakarun IRGC a nan ƙasar Iran sun sami nasarar ƙwace wani jirgin ruwa a tekun Farisa duk tare da ƙoƙarin Amurka na hana hakan faruwa. Shugaban ƙasar Turkiya ya amincewa ƙasar Sweden ta zama memba a ƙungiyar tsaro ta NATO. Sannan za ku ji cewa Shugaba Tinubu na Najeriya ya ce ba zai amince da juyin mulki a ƙasashen yammacin Afirka ba. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dakarun kare juyin hali musulunci a nan ƙasar Iran a tekun Farisa sun sami nasarar ƙwace wani tankar ɗaukar man gas ɗauke da sataccen man diesel daga ƙasar Iran a ranar Alhamis da ta gabata, sannan ta kama dukkanin matuƙa da ma'aikatan jirgin. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto Rear Admiral Ramazan Zirrahi, kwamandan runduna ta biyu ta sojojin ruwa ta dakarun IRGC, yana faɗar haka a jiya Litinin, ya kuma ƙara da cewa jirgin ruwan mai suna Nada 2 yana ɗauke da sataccen man diesel daga ƙasar Iran a lokacin da dakarun suka dakatar da shi suka kuma fara bincike. Amma a lokacin bincike ne sun gano cewa matukin jirgin ruwan yana magana da wani jami'in sojan Amurka a yankin yana kuma neman taimako. In ji jami'in ya ce masa ya kashe injin jirgin sannan ya jira taimakon sojojin Amurka. Zirrahi ya kammala da cewa daga baya dai sojojin Amurka ta sama da kuma ruwa sun yi ƙoƙarin kuɓutar da jirgin daga hannun dakarun IRGC, amma sun kasa yin hakan. A halin yanzu dai matuƙa da kuma ma'aikatan jirgin har ila yau da kuma jirgin ruwan ɗauke da sataccen man duk suna hannun dakarun IRGC, inda aka fara bincike don gano daga inda suka sato man, sannan bayan haka a gurfanar da su a gaban kotu. Shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya amincewa ƙasar Sweden ta zama memba a ƙungiyar tsaro ta NATO bayan cece kuce na lokaci mai tsawo. Tashar talabijin ta Press TV nan Tehran ta nakalto babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO, Janar Jens Stoltenberg, yana faɗar haka a jiya Litinin. A yau Talata ce dai ƙungiyar tsaro ta NATO za ta gudanar da taronta a birnin Vilnius na ƙasar Lithuania, inda a nan ake sa ran za a tabbatar da amincewa ƙasar Sweden ta zama memba na dindindin a cikin ƙungiyar. Labarin ya kara da cewa kafin haka dai shugaban ƙasar Turkiya ya shimfiɗa sharuɗan farfado da batun shiga ƙasar Turkiya cikin ƙungiyar EU a matsayin sharaɗi kafin ya amince da hakan, ko kuma dai dole ƙasar Sweden ta kori 'ya'yan ƙungiyar Kurdawa 'yan tawaye wanda suke ƙasar ta Sweden, ta kuma dakatar da tallafin da take ba ƙungiyar Kurdawa. 'Ya'yan ƙungiyar PKK da 'yan ta'adda ne a wajen gwamnatin ƙasar Turkiya da wasu ƙasashen duniya da dama. Gwamnatin ƙasar Iraki ta ba da sanarwar cewa gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta rage yawan iskar gas da take tunkudawa zuwa ƙasar ta Iraki sosai saboda yawan basussukan da take bin ƙasar, wanda kuma takunkuman gwamnatin ƙasar Amurka kan ƙasar Iran suka hana biyan su. Tashar talabijin ta Press TV nan Tehran tana kalto ministan wutar lantarki na ƙasar Iraki Zaid Ali Fadl yana faɗar haka a ranar Lahadi, ya kuma ƙara da cewa a halin yanzu dai suna cikin tattaunawa da gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran don sake buɗe bututun iskar gas da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta rufe. Ministan ya ƙara da cewa katsewar iskar gas ɗin ya rage yawan wutar lantarkin da ƙasar Iraki take samarwa da gigawatt 5, wanda ya yi sanadiyar katsewar wutar lantarki a yankuna da dama a ƙasar. Sannan hakan yana faruwa ne a daidai lokacin da ake tsananin zafi a ƙasar, inda a wasu wurare zafin yakan kai har ma'aunin Celsius 50. Ministan ya ƙara da cewa Jumhuriyar Musulunci ta Iran ta rage yawan ƙarfin wutar lantarki da take bawa ƙasar Iraki da gigawatt 1, shi ma saboda yawan basussuka da ke kan ƙasa ta Iraki. Kafin wannan matakin da Jumhuriyar Musulunci ta Iran ta ɗauka kan ƙasar Iraki dai, ƙasar Iran ta ba da sanarwar cewa za ta anshi dala Amurka biliyan 10 na kudadenta da takunkuman ƙasar Amurka suka hana a amfani da su a bankin TBI na ƙasar Iraki. Labarin ya ƙara da cewa Jumhuriyar Musulunci ta Iran ta shaidawa jami'an gwamnatin ƙasar Iraki kan cewa rashin shigar kuɗaɗen hannun Jumhuriyar Musulunci ta Iran ne ya sa aka ɗauki wa'annan matakan. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran.
Shugaban tarayyar Najeriya, wanda kuma ƙungiyar ECOWAS ta zaɓa a matsayin shugaban ƙungiyar na karɓa-karɓa, ya ce ba zai amince da juye-juyen mulki a ƙasashen yammacin Afirka ba, kuma dole ne ƙasashen yankin su tashi su kare demokradiyya. Jaridar Premium Times ta Najeriya ta nakalto shugaba Tinubu yana faɗar haka a ranar Lahadi bayan da aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ta ECOWAS a birnin Bisau, babban birnin ƙasar Gini Bisau. Tinubu ya ƙara da cewa ba za mu amince da juyin mulki a yammacin Afirka ba, kuma za mu ɗauki wannan aiki da gaske tare da taimakon ƙungiyar tarayyar Afirka AU, ƙungiyar tarayyar Turai EU da kuma Amurka, har ila da Birtaniya da sauransu. Daga shekara ta 2020 zuwa yanzu dai an yi juye-juyen mulki har guda biyar a ƙasashen yammacin Afirka, wanda suka hada da ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Gini. Sannan an yi ƙoƙarin juyin mulki a ƙasashen Gambia da kuma Gini Bisau. Banda haka, a ƙasar Chadi ma an sami sauyin shugabancin ƙasar ba bisa ka'ida ba bayan mutuwar shugaba Idris Deby, inda ɗansa Mamadu Idris Deby ya ɗare kan kujerar shugabancin ƙasar ba tare da zaɓe wanda kundin tsarin mulkin ƙasar ya amince da shi ba. A ƙasar Lebanon kuma, ministan makamashi na ƙasar, wato Walid Fayyad, ya bayyana cewa za a fara haƙar man fetur da iskar gas a yankuna huɗu da kuma tara a cikin ruwan teku Mediterranean na ƙasar a cikin watan Agusta mai kamawa. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto ministan yana faɗar haka a jiya Litinin, ya kuma ƙara da cewa kamfanonin haƙar man fetur na Total na ƙasar Faransa da Eni na ƙasar Italiya da kuma Qatar Energy na ƙasar Qatar ne za su yi aikin haƙar na tsawon kwanaki 90 zuwa 100. Daga ƙarshe ministan ya gode wa ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon, wacce barazanar da ta yi wa hamshin Isra'ila ya sa ƙasar ta sami damar samun kasonta na arzikin man fetur da gas da suke cikin ruwan tekun Mediterranean. Gwamnatin ƙasar Amurka dai ta jawo jinkiri mai yawa a cikin aikin haƙar man fetur a ƙasar ta Lebanon don ba wa hamshin ƙasar Isra'ila damar sace arzikin. Amurka ta yi amfani da takunkuman tattalin arziki da kuma barazana don hana ƙasar Lebanon haƙƙinta, sai dai turjiyar da ƙungiyar Hezbollah ta nuna ya sa a dole ta amince da buƙatun ƙasar. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.